Ko wani abu ne ya faru? Yace Ubangijinka ne yake son ganawa da kai. Eh, shiryo a hankali. Ya shirya ya zo, to ma an ce ya hau tsani, wani irin tsani ne tsawon shekara 500, in wannan tsanin kudura. Idan aka alfadari suka tafi, shi ma alfadarin mai sawu huɗu ina taka tsani ne? Wannan Allah shi ne Allah. Wajibi ne musulmi mu yarda da ikon Allah, kuma mu yarda da abin da Allah ya kaddara. Duk abin da Allah ya ce zai yi, wallahi zai yi shi, ya yi shi. Duk abin da iko kuma ya yi. Idan kai wasa ka saki wannan kanka, idan ka ji ka amince kai imani, ka yi ayyuka masu kyau, to za ka samu sakamako kyakkyawa ranar alkiyama. Allah ya ba mu. Na'am. Bal la yuqinuna, a'a, sai dai bari kurin su ba sa sakankancewa ne su imani. Idan da mutum zai yadda da ayoyi, idan ya dubi halittar sama, ya dubi ta ƙasa, ya san lalle Allah abun tsoro ne. Abun tsoro ne, tsoro ba na wasa ba. Ban taɓa ganin ƙwayar komayya ga wani ba, ba wanda ya taimaka masa daidai da ƙwayar tsakuwa, ya ƙagi sama, ya ƙagi ƙasa, ya kuma ƙagi abin da yake tsakaninsu. Yanzu ga gajimare na baya can sama, baya ƙasa. Za ku gani in an hau jirgi, in ya samu kafa sai ya shiga cikin gajimaren, yana ƙasa da shi, kuna sama. Idan ta zo da jaraba Allah kuma ya rasa ƙofar fitowa. Eh, da ya ga alama in yau sai gaba zai sau, sai ya ɗaga, sai yi wani wajen. Ko kuna can a haka kuma sa sai Allah jarabe ku da guguwa a sama, ta kaɗa ku, sai ku yi wani wajen. Dole haka zai bi, ya samu ta wuce, ya wuce, ta ya fita. To duk wannan hikima ce ta Allah, saboda horewar da yawa ɗan adam, Allah ya bashi wannan ilimin. Allah ya shirya da mu. Na'am.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Na'am, an me?
عندهم خزائن
Ko ba cewa taskar Allah, ma'ana arzikin Allah, indahum, abun su yake. Kai yanzu ba ga wuta ba da yake daga iri-iren mutane take, ba ma ake ta yi da ita, wani sa'in akwai, wani sa'in babu, amma numfashi ba mai tare ma shi dai ajali ya zo, ka ji ɗek zuciya ta daina aiki, jini ya san dare. Wani ko ba zai san dare ba, ina nan lagwai-lagwai ɗinsa. Shi ne irin kake samun gashi ya yi tohu, ya tohu, ya yi irin linkif a makwancinsu. Kaga gurin kamar siminti aka gyara aka dandake. Haka yake. Ina faɗa lokacin da ake haka wani lambatu mai zurfi da ƙofar ɗanta ta kemis ɗin nan. An zo nan mun je muka tarar da mutane. Ashe dubi zurfin fa, mutum ɗaya sai an kusa ɗora ɗaya a kansa. Amma ga wani bawan Allah can da yake ƙasa mai haɗiya ce, yana kwance a gurin sun kuf. Wani injiniya bature yana zuwa ya cikin mota sai gida, sai je ɗauko abin ɗaukar hoto. Yana zuwa an sa masa katako, zai tsaya tsakiya ya ɗau hotonsa. Yana sa wannan ƙafar kafin ya gyara ya ɗauko wannan ba komai. Allah ya koya abunsa, in ga tsiya zai talla da shi a duniya. Bai san sirrin Allah ne ba. Ni da ma addu'a yi sannan ya san yadda za a gyara shi, wata ƙila musulunta. Wai zai ɗau abun da suka samu a ƙasa. Ai ba gwal ba ne, ba zinare ba ne. Ya fi waɗannan duk daraja a gun Allah. Allah ya shirya da mu. To daga Allah taska Allah take. Idan za ka nemi arziki, nemi gun Allah. In za ka nemi lafiya, roƙi Allah. In za ka nemi yayi bala'i, roƙi Allah. Duk abin da za ka yi, taska ta zace. Sai ga wani kun taso kuna nan ciyawa za ku je, amma cikin kimar Allah duk saurin ka sai ga ya tasa ta fita ka. Allah ya samu wata albarka daban, ko kalan gyaɗa sai ga ya samu da yawa, kai kuma ga yi wani kuke yi, amma tasa sai ta fi taka. To a kasuwa take, wani idan Allah ya sa albarka nan da nan, idan ku ta ƙi, ma suka ce ko barkono ƙasa sai a ce ba yaji. Amma in Allah ya sa albarka a ciki shi kenan, dan duk abin da za ka yi albarka ake nema.
Abin da duk ba albarka a cikinsa watsatse ne, Allah ya kiyaye. Saboda haka taskar Allah ce, arziki na Allah ne, komai daga gare shi yake, ko ba su ne suke salladawa wani ya zama mai arzikin ba, Allah ne. Sai ku ta ɗauka buhu da mutum, ku ta yi gif gif gif, a je a jewa a mota, a ta yi sana'a kenan. Idan Allah ya taimake ce kai na bin da aiki ne, ne buɗe shago. Haba kamar lokacin da kaga wani aiki, kaga har ya sai mota, ina ruwan Allah? Kaga kana nan da guntun wando kana shan buhu aka haka Allah ya shirya. Kan kuma kai hasada ko ka jawo sa, da Allah za ka yi. Kai dai abin da ake so zuciyarka ka ƙudur alheri, duk juyin da za a yi ƙudure alheri a zuciyarka. Kuma kada ka nufi wani da mugunta ko hasada ko keta ko ƙazafi ko ƙarya ko yarfi ko tozarta ko cin mutunci. Ya zama zuciyarka ta saɗu da Allah lafiyayya. In ka waye gari kai sallah, ka gode wa Allah, mu sani ba ko za mu wuni ko kuma sai a kabari. Ka riƙa kawo wannan tauhidin a zuciyarka da sallama Allah ikonsa. Idan kai magariba kai shi isha an shiga dare, to Allahu akbar, Allah mun gode. In ka je kwanta da addu'ar ma ba ku iya komai ba, kwanta da dama karanta Ayatul Kursi, babu laifi. To saboda haka kuma nan ka nuna alhimi da nuna kudurar Allah. To Allah, in za ka tashe mu, Allah ka tashe mu lafiya, ko kuma sai a kabari ba wuya. Nawa aka yi sai ka ji kurin ta je ta buga, yaya yaya ya baya motsi, yaya ga an gama, an gama, ran ya tafi. To yasa kullum ka riga ɗauka kamar yadda Mas'ud bin Abdullahi rawaito cewa in kawaye gari ka ƙirga kanka a cikin waɗanda za su wuna a kabari, to ka sani ba. Idan ka je yamma ka sa kanka kana ganin kamar a kabari za ka wayi gari. Amma kada ka sallama duniya ita kur duk abin da ka tara a cikinta, ka ci, kai kyauta, kai sadaka, kai taimako, kai aikin alheri. Irin waɗannan duk aikin alheri ne. Wannan in ka taka tiriliyan, ka tara tiriliyan, tiriliyan so tiriliyan, wannan abin da ka aikata da kayin ka gina wancan gida, sai kiran wani almajiri ko kiran wani ɗan uwa, dan ya ɗan ƙanwa, ga gida nan nema har abada naka ne. A kira wane da wane da wane, ku zo ga takardun gidan nan na baiwa ne. A ina unguwa kaza suna son masallaci, ka je kawai salawatun ke so a gina, ya kai na juma'a a gina. To duk irin waɗannan shine naka. Amma Allah in ka bar tiriliyan so tiriliyan ba naka ba ne. Wancan shi zai amfane ka, abin da kai na taimakawa na sadaka da sauransu. A'a, na ga ƴar wani ku ta isa aure, wallahi yarinya nan ta isa aure. Allah ya ji kan Abdurrahuf, Allah ya ji kan Abdurrahuf. Irin wannan Allah ya taimake shi, ya bi wasu abubuwan da dama wanda wani ina ba ya zo ya ce da shi za a yi auren ya kaza kaza, ya ce sai Allah ya kai mu. Da safe da rana kullum sai ya ji hon a ƙofar gida, yana fitowa sai ga kayan gado da katifa, wane ya ce a kawo ma. Ta zuwa nan ka ce baya son lahira. Ya nemi akan abokai a yi gida su zo su yi tashar holiya a babban sitirin. Ya ce wallahi gare gina kabarin, gare ado a inda ba mai ganin adon sai wanda ya shiga. Shi ne kabari, ba windo, ba ƙofa, ba komai. Sai ka shiga za ka gani din ɗaya kenan, babban lahira, yara ba karamar ba. Eh, babban lahira. An riga an sa ka sabon shi kenan. Duk wata hayaniya kuma ta ƙare, kai kiyama ta tashi. Idan daɗin ne dama tun daga duniya za ka fara jin sa. Mala'ikun rahama Allah ka ba mu su, Allah ka ba mala'ikun rahama. Sanda za a karɓi ran karɓe mu muna masu imani da Allah da kaɗaita shi. Lafiya lafiya, sai ka shiga kabari lafiya, kai zaman ka lafiya, ko shekara tiriliyan nawa za ka yi ba abin da zai same ka. Kuma rai yana cikin maroran korayen tsuntsaye a aljanna suna yawo da shi, Remote ɗin Allah kenan, ina bai gangan jikin lafiya tana huce. Saboda haka za ku ga irin wannan an same su, wato wani gashin idan ya yi tsawo ya tsawo sai ya riƙa naɗewa, yana naɗewa kamar gammo, haka zai zama a jikin likafanin nan. Wani ba gai ba gayin ne wato, amma likafanin fari kal da shi kamar sannan aka sa yi. Allah ya tsara abunsa, ajiyar Allah ce, ba abin da zai same ni. Allah ka sada mu da rahamarka. Idan ba mu dage muka dubi wayannan, in dai ba ka tuna wannan al'amari, ka ɗauka kurin duniya, yau ka ci riba kaza, to take gobe ka ci kaza, to gyara, akwai saura. Da ka ci riba kaza, sadakar nawa kai, aikin nawa kai, wani irin ka aiki kai don ka sami ainihin gobe a kiyama? Saboda ka fi son dukiyarka da dukiyar magadanka. Haka maza Allah sallama ya tambayi sahabai, cikin ku nan waye ya fi son dukiyar magajinsa da tasa? Sai babu ya Rasulullahi, dukiyarka wadda kai sadaka, kai taimako, kai kyauta, kai zumunta, ita ce taka. Wadda ba taka ba ta magadanka, ko yau suka gada shi kenan, wani sayar huliyarsu ga shi nan dai kai ka tara, kuma daga balagar ka za a fara bincike abin da ta yaya suka higo. Mala'iku suna nan tsaf da littafinsu, da ya kauto baki faɗa ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, komai ba abin da yake ɓoye gun Allah. Alimul ghaibu ne wa shahada, masanin abin da yake a ɓoye da abin da yake a fili. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana sura da ina ne. Eh, wai ko su ne na faɗa suke sanyawa kai ka zama arzikin, ka zama mai arzikin, ba su ba ne. Eh, ba hannunsu yake ba, Allah ne. In za ka nema, nemi gun Allah. Wani ma da ya san za ka zama haka, to ba zai kai ka gurin ba. To amma Allah ce hakan za a yi, dole a yi. Eh, sai ga ni ne fa na kai, domin ga kai ma arzikin ba Allah ba ne. Na'am.
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Na'am.
أم لهم سلم.
Am lahum, ko gare su suna da tsani ne, ma'ana wanda suke me suke ji, ma'ana suke jin abin da Ubangiji yake shiryawa da zai watsa ya sanar a ƙudurarsa ga bayansa. Ba su da wannan, ba wani abu da za su hau su jiwo abin da Allah yake shiryawa a sama, ba wani abu da za su hau su jiwo abin da Allah yake yi da mala'ikunsa. Sanda yake raba mala'iku, wa'annan su yi nan, wa'annan su yi nan, ban sani ba, sai dai su ga suna sauka, tunda galibi suna sauka ta Baitul Muqaddas ne, saboda nan sama ta fi kusa da ƙasa. Na'am.
فليأت مستمعهم.
Su zo da wanda yake ma'ana yake jiyar da su haka, su zo da abin wanda yake jiyar da su waɗannan abubuwa, ai babu.
بسلطان مبين.
Da wata hujja wadda take bayyananniya ga ta a fili babu. Kamar yanzu ai in mutum ya ji kaza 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 kaza, me shaida? Ya ce ai ga ina ɗauka a rikoda. To suna da irin wannan ne? Babu. A sa a ji muryar mutumin ko kuma a sake a WhatsApp, ga shi gasan da yake yi, gasan da yake yi, duk ba irin wannan. Na'am.
أم له البنات ولكم البنون.
Ko kuwa suna danganawa cewa ‘ya'ya mata, ta'ala Allahu an zalika, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Shi ya halicci mata, shi ya halicci maza, kuma don hikima da rahama irin tasa ya ba su, kamar yadda Mujaddadi Allahu anhu yake faɗa a wani littafi nasa, ya ce da Allah ya halicci mata sai yi musu nau'in halitta a zahiri duk irin na maza ne, kamar da su jikinsu da komai na maza, amma ya bambanta su, ya sa musu wata daraja daban. Wato tafi nan na hannu, naman nan ba irin ainihin na nan jikinka ne ba. Idan ka sa aka sama loma a nan da zafi sai ka ɗan daure, amma a nan ne yarfawa za ka yi, za ka ji ƙunan ya fi kama da nan. To saboda haka su nasu nan ɗin daban yake Dan idan suka taɓa miji ya ji laushi. Kuma har ila yau, irin baiwar da ya yi musu, ka dai ga kai kana tafi solo-solo, su kuwa sai Allah ya musu wata halitta ta ɗuwaiwai daban irin nasu. Kuma hatta dunduniya tasu wata iri ce daban. Duk iri ɗaya ce taka, amma akwai sirrin da ba za a gane ba. Sai kuma ya zo ya ba su wata daraja, ya ba su wata ƙima, ya ba su wani daraja. Idanunku duk iri ɗaya ne, amma nata sai zama da bambanci. Saboda kai in kana kallon idonta sai ka manta da naka. Kuma fuskar haka yi mata. Idan kana kallon fuskar sai ka manta kai ma kana da fuska. Ya yi wasu abubuwa na darajoji daban wanda kai bai ma irinsu ba. Saboda haka mata Allah ya musu daraja, ya nuna wani fifiko a kansu wanda bai yi wa ainihin maza shi ba. Kuma ya zo i ba ta dama, wato in ba abin ya kai ya kawo ba, duk buhunka za ka iya ƙirjinta ba abin da zai same ta. Ba za ta yi shaƙi ba, ba za ta yi tari ba, ba abin da za ta yi. Allah ya musu irin wannan baiwar. Allah ya mana sutura da'ima. Na'am.
ولكم البنون.
Eh, kuma suna garawa cewa wai ya cewa to an ji ‘ya'ya mata gare ku kuma ku ne da mazaje. To a ina kuka samu mazajen kuka halicce su? A ai shi ne ya halicci mazaje, shi ne ya halicci mata, ya kuma yi musu abin da ya musu. Wasu kuma ya yi musu gashi a kan nan abin sha'awa, wata kaga ya sauka har baya, wata kuma kamar kan zabuwa. Haka Allah ya halitta. Ba yadda za a yi, duk ya ba zai tsawo ba, zai tsawo ba. Haka Allah ya halicce ta. Amma kai ne wani shagiri, ba dama ya gemun ya tsawo. Haka dai ga irin ciri-ciri ya dai tsufa ya bayyana shi ka gani kuma ya furfurar ta ɗan tattare ƙwaya uku huɗu haka, ba gashin da zai ci ba. Duk haka Allah yake shirya halittarsa. To sai suka zaɓi maza saboda su a lokacin mata ababen gudu ne. Idan an haihu mutum aka haifa man mace ya zama abun kunya, abun dariya. Sai ma a riƙa nuna shi ga can ya haifi mace, ya je ya haifi mace. Shi ne a wannan lokacin suke binnewa, wato khashyatil imlaqi, tsoron talauci. To kamar yanzu misali, gan duba ‘ya'ya mata, kamar yadda a al'ada uba ne zai gado, uba ne zai kujeru, uba ne zai labule, uba ne zai katifa, uba ne zai sai buta, gashi nan dai shirge-shirge shirge da dama, duk wannan akan uba yake. Shi kuma miji sai aka gaba a shi aka yi ma ai ga wata al'ada a lafta masa, ya yi akwatuna biyar. In an gamu da ƙaramar wadata a yi uku, in akwai biyu kawai ka ji ƙunƙuni, ka ji surutai iri-iri. To wannan al'adar ta cuci mutane. Idan aka ɗaura ma aure, ka karɓa ma da kanka, ma'ana zuwa za a yi, shi mijin ya iya zuwa, ya je da abokansa biyu ko uku ko ɗaya, wane ne iga wance yake santa, ya samu ubanta, idan ke so ya tana son ka, tana son ta, shi kenan sai ya shiga ciki, ya ce ke kin san wane ne? Ta ce a'a ban san shi ba. To zo kin gan shi can, shi ne ya zo ina son auren ki. Kina son sa? An ta ce ina son shi kenan. Sai a kira ‘yan makwabta a zo, shi kenan. Sai a ɗaura aure, na baka ya ta wance, na karɓa, shi kenan. Na baka, na karɓa, shi kenan. Wannan kalmar ɗaya an gama. Dama abu uku ne ko huɗu ba a faɗa su da wasa. In ka ce ka ba da ‘yarka ta bayu, ba wasa a ciki. In ka ce ka saki matarka ta saku, ba wasa. In ka ce ka ‘yanta bawanka ya ‘yantu, ba wasa a waɗannan. To shi kenan, daga nan shi kenan, to fito ki tafi, in kina ɗan wani za ki ɗauka a ɗauko ku tafi, shi kenan. Shi ne zai tanadi ɗaki dama. To na nan za ka ji a wajen addu'a wal kiswatu was sukuna lizawji. To shi kenan, tufatarwar shi ne aka yaɗa ta, amma ɗan turmi ɗaya biyu kafin ya mutu ka sake mata, shi kenan. Ka ba ta gun zama wanda ciyarwa, duk wannan haƙƙin miji ne.
To amma sai aka furɗaɗa, aka furɗaɗa, sai aka dawo da abun a kan mace. Ita za ta yi wannan al'adun na ɗaki, ita za ta yi komai. Sannan shi kuma ya yi ɗan abin da ya samu, balle yanzu ma ina ga dai ta leda, ya ta fa ɗaya 10,000 ko 9, ka ga abu ya ɓaci. Allah ya kawo mana arha, Allah ya kawo da tsada. Saboda haka yake bayuwa ko ina ga sunan burɗin burɗin, ga samari nan gandar ganda. To in kana aiki nawa ke samu a wata? Ka zo ka gina gurin zama, ka zo ka yi akwatuna huɗu. Ga yanzu yadda abun nan ya tashi, a ta ɗan man shafa nan watakila na ₦5 yanzu ya kai ₦1000. To irin waɗannan abubuwan na al'ada da muka same mu, muka samu kanmu a ciki, kuma wanda ba ranar daina sai dai abin da Allah ya yi, sai dai an kawo wasu hanshaƙai. Wani labari ma da na ji yau ban tabbata da shi ba, me na ji an ce an hana ne saboda watan azumi. Wa ya ji labaran? Me aka hana?
Gidan gala.
Eh?
Gidan gala.
Yawwa, aka ce me?
A rufe, a kulle.
Duk Allah ya inganta. Ba ga wannan laifi, wannan sai a yaba. Gida ne na baɗala da ake yi. An ce wani gun ma mazan da matan ba abun sawa. Tsabar keke ba a Amerika ba, ba a Faransa ba, a Najeriya. Shi kuma ya zo ya gina yana karɓar kuɗi, ka ƙirga ranar ƙirga. A ba shi kenan ba ne? Ya yi abun samun kuɗi, bai san ya yi abun samun jahannama ba. Allah ya kiyaye mu. Ba an ce an rufe saboda alfarma wannan wata. To Allah ya saka da alheri. Idan ana samun waɗanda hankalin zai koma kan irin wannan, to nan gaba duk abin da aka ce ma za a taimaka a musulunci, in Allah da Allah zai yi. Eh, nan gaba wannan tsadar auren ma, wallahi in Allah da albarkar Qur'ani sai ta zama tarihi. Sai an ce kawo turmi uku kurum daura aure. Almajiri. To, za ni ke magana ake. A daɗi ka ji za ka yi aure araha. To Allah ya kawo irin wannan, in Allah ya so, in Allah da sai Allah ya kawo sauƙi. Idan ita hukuma ba gagararre abunta, sai wanda ta bari. To Allah ya shirya da mu, Allah ya mana muwafaka. To yi ne suke dangana, to a wannan zamanin sai mutum ya binne yarsa. Ai, kaji wannan rashin tausayi malam. Wayanda Allah ya yi wannan baiwa daban ne, a kwari ne. Hawainiya in ta yi kwai, sai kuma mijin ije i tona rami, ya kamo ta, su ta kokawa, su ta fama, sai ya cusa ta ya binne. Kuma a nan za ta mutu, kuma ‘ya'yan kwan kuma ya ƙinƙisu, ‘ya'yan kuma su fita. Haka ƙadangare, haka ƙadangarwa, ita ‘ya'yan kwan za ta yi rami ta yi, sai ta binne. Ko wannan dumin ƙasar shi ne zai ƙyanƙyashe su. Ko zai gan ana noma kai ta ganin su ‘yan ƙanana haka. Wanda su kuma macizai irin suke so a daji, ita ci sun samu abinci. To haka Allah yake. To wata rana sai ka ji ana ai da kaza ake biya. Kamar yanzu yadda aka ɗora mu akan dollars. Wani ma bai san ta, bai taɓa ganin ta ba. Allah ya shiryar da mu. Ina ne?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am tas'aluhum ko an tas'aluhum ne, ya yake? Yawwa. Ko ka tambaye su, an tambaye su wani lada ne da za su biya akan samar da su, ko samar da iyayensu, ko samar da ƴaƴaye mata, ko samar da ƴaƴaye maza. Ai ba wani lada da ka tambaye su ya Rasulullahi, balle su riga ɗora wani abu ne wanda yake mai nauyi an kallafa musu shi ya gagare su. A'a, ba haka ba ne. Na.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ko kuwa abin da yake ɓoye a sirrin Allah sun san shi ne. La ya'lamul ghaibi illa Allah. A nan kamar yadda aka juya istihara ta zama damfara damfara, bokanci bokanci. Kai ne kana ƙofar gidanka, ba za ka waiwaya ka gano cikin ɗakinka ba. Kuma gaibi fa, gaibi wanda ba wanda ya sani sai Allah. Sai ya kwanta ko ya kawo ma kaji ka sha romo.
Yau kwanta kana tusa kana munshari, idan ka in kai mafarki da Iblis ko kai mafarkin ruwa ko iska, sai kuma ka sa shi kenan, sai ka ce sai ya zo, a ai wannan abun ai ba zai yiwu ba, ba alheri a ciki. Alherin naka ne, kai kake ba da shi, ko me ka gano ne? Wannan barcin wanda za a zare ran shi kenan, ba tashi za ka yi ba. Sanda za a kwanta ɗin ma, wai ina ka kai ajiyar ran ne har da i gano maka abin da Allah zai yi? Allah shi ne babban magana, Allah ya kiyaye mu. Eh, yanda ake yin ta kurun, kun ga addu'o'in ta, kun ga zubin ta kurun. Idan kai ka zuba lamari ne ga Allah, idan abin da alheri, Allah ka tabbatar mun da shi. In ba alheri, Allah ka bani mafi alheri. Sai ka ji zuciyarka tana son abun, sai ya yiwu. Idan ba alheri, sai ka ji zuciyarka tana ƙin abun, kai ma sai ka ƙi shi. Shikenan, an gama. Haka nan manzo Allah sallama ya koyar da sahabbai su Abi Talha da sauransu. Amma ba wai ka kwanta ka ce za ka gano sirrin Allah ba. Za ka gano kana barcin mai ɗaukan kayan wani izo ya ɗauke wayarka a kanka, ya ɗauke ‘yan tarkacenka ya fita ya tafi. To kai da kake gani kana bacci, ya haɗi shigo gidanka ba gan shi ba. Wannan ma aya tambaya ce. Ya shigo har cikin gidanka ba gan shi ba. Allah ne isan gaibi. Ai ma addu'a kurum na abun nan da alheri Allah ya bani, in ba alheri to Ubangiji Allah ka kiyaye. Akwai ilhama daban wanda Allah yake wa bayansa, ka ayyana abun ma haka kuma sai Allah ya kasantar da shi. Amma wannan daban, saboda bayi na Allah suna nan da yawa. Wani idan ya ce Allah sa albarka, ta samu. Wani in ya ce Allah wadai, Allah ya kiyaye, to ta samu. Saboda haka tunda Allah ya ce wa laqad karamna bani Adam, mun girmama 'ya'yan annabi Adam. Wani Allah zai sabanci hankalin ka ga mahaukaci nan kwa na Allah ne, Allah ya ɓoye bayan bawansa. Kamar cikin Ta'if akwai wata baiwar Allah tana ta je ta tara irin tsummo karan nan da bola-bola haka. Ashe in ta shiga ciki tana da guri tsaftatacce na ibada. Idan ta fito tana waje ce ta zikiri, ce ta menene, ga tana ya ɗauke ta wata iri. Sai wani bawan Allah, billahi masanin Allah, shi kuma sai ya mafarki da ita, sai ce sai ya ganta ya aure ta. Shikenan yana bincike, yana tafiya, yana tafiya, sai ina tambaya wance kaza, aka ce a wance a nan ga wace ce wance bazawara, ai mai suna wance. Sai wance ga ta can wata tafafiya ce, shekara da shekaru ne nan take tare, sa'in tare tana karatu, wani sa'in tana zikiri. Idan ta yi abubuwan ta gaji, ta gaji ta kwanta da ta bacci. A hina bulbuli take ta yi. Ya zo ya leƙa rumfa tana sallah, ce assalamu alaikum, ai ba a nan auren za a yi ba, sai a aljanna. Sai ta ci gaba da sallah. To haka bayan Allah suke, akwai boyayyu. Wani kanka gani shara shara ka ce za ka wulaƙanta yi, baka san irin kariyar da Allah imar ba. Allah ya shiryar da mu. Na'am. Eh, suke rubutawa, ya katubu ko suke rubutawa. Na'am.
أم يريدون كيدا والذين كفروا هم المكيدون.
Ko ba suna nufin wani tanadi ne a gare ka, sun nufe ka da wani tanadi da mugun nufi, amma Ubangiji ba haka yake ba. A'a, idan ya kiyaye ka, ka kiyayu. Kuma duk abin da yake za ka yi ka zama kaza a kai, haka za ka zama. Kai dai abin da ake so gurin ka ɗan adam musulmi, ka yarda Allah ne mai bayarwa, shi ne mai rasarwa. Kuma kada ka yi wani tanadi, mummunan tanadi na mugunta ko na sharri ko na cutarwa. Shi sharri yanda yake, in ka aike shi yana dawowa, kar ka rufe kowa, tare za ku shiga. Komai tsawon zamani sai kaga ya nuna ai ni ne kai kaza, kai kaza, kai kaza, sai ya dawo saboda sanka da sharrin shi yasa ka mai da shi jakadan da ka aike shi je ma aiki, to kai ma dawo zai zauna da kai. Allah ya kiyaye mu, Allah ya shiryar da mu. Na'am. Amma kallazina kafaru, waɗannan da suka kafirta suka ce me?
Su masu tanadi ne, mugun tanadi, irin yadda suka yi riƙa manzon Allah sallama mugun tanadi. In ka ji irin sha'irorin nan da suke faɗa, irin sha'irori kamar irin su Busiri ɗin nan, Isa muka kafa shi muke sa shi, saboda duk masoyin annabi ba abin da yake so iji irin ɗaukakar annabi, ya ji mu'ujiza annabi, wanda yana da mu'ujiza 120,000 da 24,000, ba mai kure ta sai dai Allah kadai shi ne san iyakarta. Malamai sun yi aiki, sun yi aiki irin yadda ya kamata. Wato Alfazazi yana cewa shi manzon Allah sallama baharun nada ne, kogin baiwa ne. Ka yi shakka ko da sanda i haka ruwa na ta zuwa a hannunsa, ko sanda ya roƙi Allah ruwa zai ci gari ya nan haka itan kwarame da jijina ya kuma tafin. Yace sarimul ida, mai daddatse makiya ne. Duk wanda ta kuma manzo Allah sallama ya tsara sai jahannama kila. Haka duk wanda ya ƙi manzo Allah sallama, ko ya so ko bai so, ballewa ba ya san jahannama zai tafi. Kuma duk wanda ya taɓa manzo Allah sallama da suka daidai da tsinin allura, ya taɓa Allah. Ba yadda za a yi kai gaci. Allah ya hayar da mu, Allah ya kiyaye mu. Yace sarimul ida, kan sakali ne mai sassare kafirai. Yace mubiduhum, mai halakar da su ne, ya batar da su bisaibu da kan sakalin izi, yayin da abul huda suka ki shirya, sun ki kadaita Allah, sun ki yarda da Allah, to mai amfanin su? Allah ya shirya da mu. Na'am.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Am lahu, ko ba gare su, ilahun, akwai wani mahalicci, ilahun mahalicci? Babu. Waye i sauro? Allah. Waye kuma? Allah. Waye cinnaka? Allah. Waye kuda? Allah. Waye zirnago? Allah. Waye rina? Allah. Waye akuya? Allah. Waye mikiya? Allah. Waye giwa? Allah. Waye zaki? Allah. Waye kura? Allah. Ba wani Allah ne yi wancan, wancan yi wancan, wata Allah an zalika. Shi kadai ne kwal wanda ba irinsa. Duk shi ya halicci wa'annan. Wa zuba ma haƙora? Allah. Wa i baka harshe? Allah. Wa i baka dakuri dumfaru? Allah. Wa i baka lefa? Allah. Wa i baka yatsu ya yadda ka tankwashe wannan, ka tankwashe wannan, ka tankwashe wannan, kaman yadda ake bulayin tasbihi, subhana, wato yadda ake bulayin tasbihi, misali subhanallahi, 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 ba san me yayi ba, haka kullum. To haka ake jan 'ya'yan itacen, sai dai a ta kayansa a aljihu su tare wa gyaɗa ma'aji. Amma na ƙa'ida na sunna na koyi da manzo Allah sallama, sai ka kama ƙwayar za ka faɗa, za ka yi tasbihin. In ka kama ta, subhanallahi, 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 har da wani ma tarabta tarabta wai subhanallahi, subhanallahi, abun ma ba shi da kyan misali. Ƙiri-ƙiri ga hadisan manzon Allah ƙarara a kai, ga hujjoji ingantattu, amma in ma kai kana yi, to su kuma wanda ba sa yin ganin ka suke ma kurin ba ka san me kake ba. Allah ya shirya da mu. An ce ju'ilal imamu li yutamma bihi, an sa limami don ai koyi da shi. To shi mamu mai nutsuwa mai hankali, idan ya ga liman yana wani abu, to sai yake koyi irinsa. Koyi ne ha ma ya tambayi ya ake kaza, ya ake kaza. Idan ya ware ma, za ka san kai da ɗin ba daidai kake ba. To amma nan duk ba ruwan kowa, kamar yadda muka yi bayani, ga shi Allah ya kawo mu wajen azumi. Yayin da nan na faɗa, sai da tuna Aisha Allah anhu ta ce manzo Allah sana bai taɓa yin azumi ya sha ruwa ba, a yi sallah sannan ya sha ruwa ba. Amma yanzu saboda ɓatan basira, sai mutum wai shi jarumi ne, ba wata jarumta a nan. Jarumtakarka kai koyi da sunnan manzo Allah sallama, kuma ka fi ƙarfin zuciyarka. Wannan ba jarumta ba ce, wai ai ya daure yunwa shi sai ya yi sallah zai fito, wai sa ka wai gaya ma. Shi dai in shi za ka yi koyi da shi ba haka yi ba. Idan kwa ra'ayinka ne daban, zuciyarka ta auna ma haka yi kenan, sai ke ta yi.
To amma ana so ka sunnantu da sunnan manzo Allah sallama, ka shiryu bi hadaihi da hiriyarsa, ka shiryu da sunnarsa, ka sunnantu da sunnarsa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya mana muwafaqa. Na'am ya
سبحان الله عما يشركون.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji matsarkin sarki ga abin da suke danganawa gare shi. Ma'ana su mushrikai suna haɗa Allah da wani, ta'ala Allahu an zalika. Za a kawo gunki a ce shi ma Allah ne. To wani gidan akwai guda 10, to ka taɓa ne wani gida ɗaya Allah 10? Kuma wani gidan su uku ne, amma kowa da Allah. Idan za a yi tafiya sai a zo a durƙusa gaban gunki, wai shi ne Allah, ya ba da ciniki, ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Idan ya tafi wani abu ya same ko ya nisa sai yi mantuwa, to ya Allah zai kai mar? Ba zai kai ba. Kai ko duk inda kake rahama Allah za ta same ka. Ɗayan nan kwal ilahu wahid da kai yadda da shi, in ya saukar da ruwa shi ne ya saukar. Idan ka ɗebi ruwan sama ka tara a Najeriya, ka je Jamus ka tara, ka je Faransa ka tara, daidai yake. Sai dai idan ya je ƙasa, to Allah ya yi wani sirrinsa a ƙasar, sai ta auri, sai ruwan ya auri ƙasar, sai ka ji wato kamar ruwan gishiri, ruwan ya auri wannan ƙasar. To ana samun irin wannan. Amma duk inda ka je shi kenan kwal shi kadai. Amma ya tsarkaka ga barin abin da su mushrikai suke dangantawa gare shi. Shine abin dogaro, shine abin yadda. Kuma irin waɗannan duk ayoyi ne da za ka san Allah ya ce kowane abu ka duba, fi kulli shay'in, kowanne ka duba akwai aya da za ta nuna maka Allah ɗaya ne. A jikinka in ka tsaya tsat, akwai ayar abin da zai nuna ma Allah ɗaya ne. Ga hannaye ka motsa, ga sawaye ka motsa. Kuma idan aka ce ka motsa yatsanka ɗaya, shi kaɗai ya yi motsi na sawu, an baka aiki. Kan sauran su motsa, shi kaɗai ne ɗaya ne zai motsa. Mu gani zai yiwu? To balle a zo a ce ga miliyan 2, ka tsaya cir haka, kunnen ka ya riƙa motsi, ka riƙa motsa kunnen ka mu gani. To duk wannan zai nuna ma Allah ɗaya ne. Ya san ma komai, su tawa rigiza, su gwiwoyi, su yatsun, su maye, su idanu, su ta kirtawa, su baki, lebe, amma wannan kunnen dai nan gani nan bari. Bayan da za a ka iya motsa duk tauye kumatunka, nan gani nan bari. Irin wannan ayoyin da suke nuna mana mu ji tsoron Allah. Allah ya shirya da mu. Na'am.
Alhamdulillah.
To,
Allah saka da alkhairi.
ni da wa
Allah saka da alkhairi. Allah raya gidan.
A aka gama.
Allah raya gidan.
Amin, amin. Nan za a ta yi wai ka yi. Allahu akbar. Arama liman Allah ya mara rasuwa. Allah ya ji kansa. Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa. Allah ya yafe masa. Shi da mahaifan mu gaba ɗaya, Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kansa. Allah ya mara rahama. An zo wuya. An zo wuya. Ba dama a haura. Allah ya ji kansa. Ya gafarta masa. Sannan Allah ya bada haƙuri. Wane kamar jiya inda muke kira kan yara, iyaye, to Allah su ɗan jawa yaran su kunne. Da an ce har sun fara jefa wannan abun fashewa a gidajen mutane saboda tsabar rashin kunya da rashin mutunci da rashin hankali. Wasu suna ganin iyayen ba sa magana. To, in ba ka magana, idan hukuma ta shigo ka yi magana. Na? Yaron ko? To ka ji wata sabuwa. Eh? To, Allah ya sauke. Allah ya mana magani. Maganta.
Kaji kuma kaya suka zo suna ɗiba. Sun zama 'yan fashi. Eh? Na?
Masallaci nan duk inda
To,
shinkafa a
a fito ne?
A'a, ni an ce yan shinkafa a yan kaba, amma wannan gani ido na ma haɗe su a farin masallaci.
Allah ya sauke. Allah ya mana. Abu ya lalace. Yara ne ma da yanzu, Allah ya shirya mana. Buɗewar zuciyar ta kai ko ba wanda zai da wuya, ba daidai ne ba tsiya da za a yi kiran yaro a gargaɗe shi, a ja kunnensa. In na ji ka a gurin nan zan ɓata ma kaza kaza kaza, a'a. Amma da 'yan ma'aikata zo su goga su ɗiba yi kuma ita zagi ma'aikata nan ku kan kake zagi. Mun zo su kiyaye 'ya'yan su gyaru. Allah ya shirya da su, Allah ya shirya da su. Kaga ai abin da ba a so yanzu, idan wayannan masu kaya Allah ya sa na zo mai tallan gora yau, yau ga irin wannan a ce ya zo da mu gora za a ware mu ta yi kowa irin shara.
Suna da yawa da makamai.
Da makamai ko? Da ai dama duk irin wannan shine yan iska suke fakewa a ciki. Wurin kuma sanda suka zo nan suka sa abin nan jiniya a nan gidan Jibrin suka tura kurin ba fa goron a ciki. Suka yi ta kaza, suka yi ta kaza. Yanzu sanda yara suka ɗebo madoki, ka ga ai abin da ɓaci ne. To, Allah ya kare mu, Allah ya shiryar da su. Zamanin ya kai zamani, lokacin ya kai lokaci. Dukkan su da wannan da dama zuciya ta ƙeƙashe. Su kuma akwai wanda dama suka kangare, kafa kurin suke so su samu. In suka samu 'yar kafa shi kenan su je su ta ɓarna. Kaga ƙananan yara dai mutsi-mutsi irin waɗannan, su ba za su iya yin wannan aika-aikar ba. Yaushe ma za su iya ɗaukar shinkafa su je ina da ita? To manya ne suke shiga ciki. Ko nan a lokacin ai kaga manya ne. Mun samu mun san iyayensu, to muka nemi su dawo, kuma ba su dawo ba. To duk irin wannan abun ba kyau. Ya fi ƙarfin cewa dagatai ya fi ƙarfin su. Sai dai ɗan hukuma 'yan sanda za su shiga ciki sai ta yi maganin abu. Dan da ta yi kansu suka tarwatse, aka tsaya aka wawuri wanda aka wawura, aka je aka caccaɓe su aka kulle su. Sai kuma iyaye a yi ta faɗa. A kullum yara suna kiran mu, nan ko suna sata ne. Ko ba haka ba ne? Shi kenan, sannan kuma ina da 'ya'ya. An kama mataki kaza, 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 kaza. Allah ka yi mana sauƙi.
Amin.
Allah ka yi mana sauƙi.
Amin.
Kana zaune da iyalin, a jefo maka wannan, ya sunan kashin bature. Menene? Knock out ko? Akwai mutunci a cikin wannan? Ina ga ba mutunci. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ya Annabi salati 11. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. Istighfari 11. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. Allah ya mana sura da'ima, Allah rama, Allah ya ji kansa. Hidima da yi wa Alƙur'ani, Allah ka isa masa da ladan, albarkar manzon Allah da Ƙur'ani. Ayatul Kursi, Allah ya kyauta kwanciyarsa. ولو ما بين أيديهم وما اللهم اغفر وارحمه واعف عنه وارحمنا بعده. Na mu iyayen da suka mutu, Allah ya kansu. Qul huwallahu uku uku.
Allah ka raba mu da tsananta duniya da kiyama. Musibar duniya ta lahira Allah ya kiyaye mu. Talaucin duniya lahira Allah ya kiyaye mu. Allah ka buɗa mana ƙofofi na alkhairi. Allah ka inganta lafiyar mu. Tsautsayin dare rana, sharrin mutum da sharrin aljani ɗaki da Allah ka mana kiyaye. Albarkar manzon Allah da Qur'ani. Alam tara kaifa da li'ilafi Allah ya kiyaye mu da kiyayewa. Alam ya Quraish. Falaki da Nasi, Allah ya taimaki musulmi inda suke duk a duniya, kowane irin sharri na kafirai Allah ya kare mu. ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Allah ka amsa mana. Allah ka mana kira da albarkar manzon Allah da Qur'ani. Sirrul Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.